Ba kibiya ba, ba mashi ba, an harbo wa jagora missile, na kare shi. Saboda lokacin da guguwa ta taso na a bar shi, ni na fi kowa matsayi a tafiyar Kwankwasiyya. Na dage ƙafata na zauna. Duk abin da za a bani da alƙawarin da za a yi min na ƙi yadda, na kau da kai. Ban kwaɗayi ba, ban ƙwalama ba, saboda alƙawari da amana na zauna tare da shi. Kuma zama tare da shi ya taimaka. Kowa ya sani, shi ma ya sani. Saboda haka ba kibiya ba, ai na tare masa ma Scud missile. Na biyu kuma, maganar wai za mu raba gari, ni gaskiya ban faɗa wa kowa ba, kuma ba wanda na yi shawara da ni a kai. Duk abin da mutane suke faɗa, ba wanda na sa ya faɗa, kuma ina jin su, ba wanda na hana ya maganarsa tunda ra'ayinsa ne. Amma ni ban ma ji ma wasu abubuwan ba sai da na dawo jiya ƙasar nan nake ji. Saboda na fi wata ɗaya da wani abu bana ƙasar nan. Tunda aka gama harkar nan ta 'yan takara, na faɗa masa shi jagoran namu cewa zan tafi medical check up da na saba yi duk wata 6. Ya ce shi kenan, ya bani izinin in tafi ba wani abu. Na yi tafiya ta. Sai jiya na dawo. Saboda haka duk abin da ake yi, kasuwar da ake ci ta abubuwa, sai da na dawo ma nake jin labarin yawancin abubuwan da suka faru. Na ba da amsarki guda biyu. Na farko,
Kenan baka da masaniya a 'yan midiyan gidanka da suke shiga suke magana wanda yake nuna alamun cewa za ku bar tafiyar?
'Yan midiyan gidana, ni ban san wannan rabe-raben gida da ake cewa 'yan midiyan wane, 'yan midiyan wane ba. Ina da masoya 'yan midiya da suke magana a kaina ko kuma suke sha'awata. Amma dai abin da na sani, akwai 'yan midiya na Kwankwasiyya wanda a cikinsu akwai masoya. To ina jin a cikinsu ne waɗansu suka ɓarke suke wannan magana. Amma ban sa kowa ba. Ni a 'yan midiya da nake da su a Kano, mutum ɗaya nake da shi, kuma shi wannan press secretary na ne, a ofis ɗina yake a Abuja da Kano, duk inda nake muna tare da shi. Shine Umaru Mai Adashi. Shine ɗan midiya ta da in an ce ya ce kaza. Shi kansa kuma yana da independence ɗin da zai faɗi maganar da yake so, tunda ba shawara da yake da ni zai yi abu ba. Iyakaci in za ni waje ya covering ɗina, ina so wani abun in faɗa mashi. Kin ga maganar 'yan midiyar gidana. Da jagora yake wannan tambayar zai gaya miki cewa ai ba wani a gidana, ba gida gida. Gaba ɗaya shi ma ya sani, ya sha faɗa, ni da shi mun sha cewa ba wani mutane. Na sha ni magana ya kamata ba kaza ko wani ya ce mutanensa. Shi ma yana cewa ba wani mai mutane sai shi, duk kowa nasa ne, ni ma kuma ina faɗa. Ba ni da kowa, ni na Kwankwaso ne, duk mutanen da muke da su na Kwankwaso ne, na Kwankwasiyya ne. To saboda haka ba wani ɗan midiyar gidana da aka ce da za a ce na sa shi ko ya yi abu don abun nan. Sai 'yan ra'ayi, ko mutane suna da ra'ayinsu. Ina da masoya a tafiyar nan, ina da masoya kuma in suna sha'awata, suna tausaya mun, suna kuma sun fasai da ni. Shikenan.
To a baya an samu labarin cewa an yi maka alƙawarin cewa za a baka kujerar mataimakin gwamna, ko kuma kai ko ɗanka Samir. Sai kawai aka ji labarin cewa an ba wa ɗan gidan jagoran ku Kwankwaso, wato Mustapha Rabi'u Kwankwaso. Kafin a je da bashi, kana da masaniya akan hakan ko kuma an nemi shawararka kafin aiwatar da hakan?
To a baya an ba da, an ce, ni ban san an ce wa ya faɗa ba. Ni dai ban wani bai gaya mun, ban gaya wani ba cewa za a bani mataimaki ko a ba ɗana. Ni ban gaya wani ba, duk duniyan nan. Ba wanda na gaya cewa za a bani mataimaki ko za a ba wa ɗana. Maganar mataimaki da ake ɗin nan, ni wanda na san mun magana da shi, shi kansa jagora lokacin da aka ba da kujera ya ce in haƙuri ga abubuwa na na zuwa. Sannan sai shi kansa comrade da ya zo gidana a Abuja ya same ni cewa sun magana jagora, ya ce roƙe ni in karɓi matsayin mataimaki. Na ce to Allah ya taimaka. Na ku tafi asibitin nan kamar yadda na faɗa. Ina can na ji labarin an ba wa Mustapha mataimaki.
To dama ni ban sa aka ba, don haka ban fushi ba.
Kana nufin baka san da cewa za a bashi ba, kawai ka ji labari ne?
Ni abin da na sani da akwai Usaini Mai Riga, chairman na NDC ta Kano. Da shi da chairman na North West, Muhammad Sabo Bakin Zuwo, sun kira na daga Abuja. Ina ina? Ina Kano. Suna so su zo, suna da saƙo daga wajen jagora. Na to ina nan zan jira su. Washe gari Usaini Mai Riga ya zo ya same ni a ofis ɗina na Sokoto Road. Na ce ina Muhammad Sabo Bakin Zuwo? Ya ce ai yana can Abuja. Ya kira shi ma ya haɗa ni da shi. Muhammad Sabo Bakin Zuwo yake cewa an haƙuri, ya kamata su zo tare akan wannan maganganu, wani abu ya riƙe shi, amma ga Usaini nan duk abin da zai faɗa shine haka tare suke. Usaini Mai Riga ya gaya min cewa jagora ya turo shi da ya ji ra'ayina akan yana so zai ba wa Mustapha takarar gwamna. Me ra'ayina? Na ce to gaskiya ra'ayina ba ni da suka. Sannan kuma ina neman alfarma. Idan har za a ba shi takarar gwamna, to ina neman alfarman ni kuma a bani darakta na kamfen ɗinsa. Usaini Mai Riga haka muka yi da shi a ofis ina, kuma na faɗa masa, kuma na faɗa wa Muhammad Sabo Bakin Zuwo ɗin cewa to ni ga alfarmar da nake nema, in an ba Mustapha takarar gwamna to a bani kamfen darakta ɗin shi. Tun daga nan ban ƙara jin zancen ba. Sai kawai har abubuwa suka wannan ya faru, wannan ya faru, wannan ya faru, har dai aka zo ina can ma ji labarin an ba shi mataimakin gwamna.
To akwai
To mutumin da na ce zan wa darakta na kamfen an ba shi takarar gwamna, to kuma sai a ba shi takarar mataimakin gwamna in ce ba a daidai ba ko kuma in yi rigima.
To ai ana ganin cewa a lokacin da aka ce an bashi mataimakin gwamna, jagororin jam'iyyar sun fito sun nuna cewa shi jagoran Kwankwaso bai yarda da cewa za a bashi ba, sai da aka sha fama kafin a yarda da shi.
Ƙarya ne.
Kai kuma a maganar ka yanzu ka bayyana cewa kujerar gwamna ya nema.
Ƙarya ne. Da Allah na yan kai shi. Waye yaro? Su waye jagoran jam'iyya? Muhammad Sani Bakin Zuwo ko Usaini Mai Riga? Yaushe suka zo harkar Kwankwasiyyar? Yaushe suka zo da za su ja da Kwankwaso akan abin da ya so zai yi? Yaushe suka zo za su ce sai ya yi kaza? Yaushe suka zo tafiyar? Allah ga wannan ba yaro da zai ji wannan, duk wannan zance ne ba haka ba ne. Na ji ni ma amma ban yarda ba.
Mutanen Gwamna Abba suna yawan zargin cewa kai ne kana daga cikin waɗanda suka raba alaƙar gwamna da kuma Kwankwaso. Shin me za ka ce game da haka?
Wannan ƙarya ne, Allah shi ne shaida, ba ni ba ne. Su abin da suke gani na je na wa Abba fiki-fiki, na ba shi shawara ta gyara kayanka. Duk wanda ya zo ma shawarar gyara kayanka, ai masoyi ne ba maƙiyi ba. Amma su daga cikinsu ba su fahimta ba saboda fadanci, sai suke ganin me yasa zan wa gwamna wannan magana. Ni kuma ina ganin ba gwamna ba ko shugaban ƙasa a matsayina ɗin nan yanzu, a yanzu ban ce da ba, a matsayina ɗin nan yanzu shugaban ƙasa, minista, mataimakin shugaban ƙasa, duk girman mutum a Najeriya muna gaya musu maganganu komai zafinsu saboda gyara. To dan na faɗa gwamna, ai ni ma ba dan dai ina da arha ne, ni ina sakin fuska, amma ina sanata kuma ina principal officer, ai girma na ya kai in wa gwamna shawara kowace iri ce. To amma kin san ba kowa yake da ilimi da fahimta ba ta abubuwa yadda suke. Sannan ni kuma gani da araha. Ina zama da kowa, in zance da kowa, in hira da kowa, ina sakin fuska da kowa. Don haka shi an ce ido wa ka raina, ya ce wannan nake gani kullum. Sannan kuma akwai wani haushe yana maganar samun fadar wawa na mutanenmu. Kin ci wawa in ka ba fada ka ba shi dama sai ya riƙa nema ya ture ka ya fi ka ma ƙarfi a fadar da sarautar. Shi ne kawai yake sawa haka, amma in ba don haka ba, ai bai kamata ma dan na je na ce da Abba kaza ko kaza ya ga wai na zo na haɗa ba. Ai renin wayo ne ma da renin hankali da reni. Ni da girma na a ce zan haɗa da wani da wani rigima. Sai dai in gyara. Sai dai in gyara. Shekaruna da matsayina da abubuwan da na taho ciki. Shekaruna, abubuwa, muƙamai da na riƙe hawa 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 har Allah ya kawo ni wannan. Ai na fi ƙarfin a ce na haɗa rigima. To in samu wace ribar in na haɗa rigima?
In haɗa rigima da Abba da Kwankwaso, Kwankwaso ya ban wani abu ko Abba ya ban wani abu? Babu. Kowa ya ga zabo da zanen sa ya gan shi.
Yaya matsayin siyasar gidanka take a yanzu bayan da kuka rasa kujera ko guda daga cikin kujerun takarkaru?
Maganar siyasan gidana, ba wani maganar siyasan gidana ko ba gidana ba. Ni ɗan siyasa ne, ina da masoya. Ina da masoya, na san ina da su, Allah ya san ina da su. Duk wanda yake son ya ga ina da masoya, to ya koma zaɓen da aka yi na 2023. Ya ga sakamakon zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomin nan na Kano Central. Ya ga abin da na samu da abin da kowa ya samu. To a nan za a san ina da masoya ko bani da su. Shi masoyi da masoya magoya baya ba wanda za su tare ka suna sai ka yi ba ne ko sai kai. Suna nan a zube, wanda da gaske suke masoya ne kai, in dai ka fito abu za su yi, waƴansu su yi addu'a, waƴansu su mara maka baya, waƴansu su yi wani abu da ya kamata su yi a kanka. Saboda haka ba wani maganar gida, gida, gida. Ni ɗan siyasa ne kuma ina da masoya, ina da magoya baya. Shikenan faƙat.
To a ƙarshe, wane irin ayyuka ne wanda za ka iya nuna wa al'ummar Kano, wanda ka kawo wa al'ummar Kano ta Tsakiya domin samun ci gaba a yankunansu?
To gaskiya daga yanzu zuwa magariba ba zan iya gama lissafin ayyukan da na yi ba. Amma tun da ke 'yar jarida ce, na umarce ki da ki tambayi 'yan Kano Central da suke ta bayani, suke labarin ba a taɓa sanata kamar ni ba a Kano Central. Ba a taɓa sanata ba kamar ni a Kano Central. An sha faɗar wannan kuma ba wanda ya zo ya ce ƙarya ne. Na duk wani ɓangare na rayuwar jama'a na yi iya ƙarfina. Dan gaba ɗaya constituency project da allowance da albashi da komai nawa, 90% nake haɗawa in runguma in sai abubuwa in raba al'umma. 10% nake tashi da shi ni ina kan buƙatata da iyalina da 'yan uwana. Amma wallahi tallahi sama da 90% na duk abin da ya shigo hannuna ta kowace ɓangare yana tafiya ga al'umma ne, saboda kuka da mutane suke cewa an gwamnati sun wahala ba a yi musu komai ba. Da haka na runguma nake ta iya ƙarfina a kai don in kyautata wa mutanen su ji sauƙi, kuma don gobe in ta zo ba za su yi ƙorafin ba. Waɗansu sun fara rawa ma, amma jin an taɓa su an taɓa wasunsu sun zauna suna jiran tsammanin su ma za ta zo kansu, kuma waɗansu ta je kansu, waɗansu tana hanya ba ta zo kan nasu ba dai. Haka dai abin da Allah ya nufa ya faru ya faru. Amma ya kamata wannan tambayar taki tana buƙatar ki a interview guda za ki ta awowi da yawa ga 'yan Kano Central me na yi. Waƴansu za su faɗa miki cewa na ba da jari, waƴansu za su ce na raba kayan abinci, waƴansu za su ce na raba taki, waƴansu za su ce na raba injin ban ruwa, waƴansu za su ce na raba keken ɗinki, waƴansu za su ce na raba injin niƙa, waƴansu za su ce na raba injin yin taliya, waƴansu za su ce na raba kekuna ga yara 'yan makaranta, waƴansu za su ce na raba babura, waƴansu za su ce na raba motoci, waƴansu za su ce na raba rigunan makaranta da littattafan makaranta, waƴansu za su ce na gina azuzuwa a gaba ɗaya ƙananan hukumomin nan 15, waƴansu za su ce na gina masallatai, waƴansu za su ce na gina islamiyoyi, waƴansu za su ce na yi tituna. Duk wannan ko ɗaya ba a cikin wannan minti kaɗan ɗin ban faɗi ɗaya daga cikin 100 na abubuwan da na yi da za a faɗa miki na yi ba. Don haka a taƙaice abin da zan ce kenan a wannan amsa taki.
To wane irin saƙo za ka aike ga masoyanka, musamman masu bibiya ko kuma masu waɗanda suka ɗaga hankali musamman ga abin da ya faru na rashin wannan takara, wane irin saƙo za a aika musu?
Saƙo da za a aika musu shine da Allah su yi haƙuri, ita siyasa ba takara ba ce. Akwai 'yan siyasa sama da miliyan barkatai suna nan ba sa takara, ba su da wani muƙamin takara, amma 'yan siyasa ne, kuma Allah yana buɗa musu hanyar da za su taɓa rayuwar jama'a su taimaka wa mutanensu. Tunda ina siyasa ban daina ba, ni ma na tabbata Allah ba zai toshe min hanyar da zan yi in taimaka wa abokan arzikina da masoya da sauran al'umma ba. Su yi haƙuri, kar su damu. Da da ban takara ba ai muna tare da su. Da Allah ya kawo takara na samu takara, kuma Allah ya ga iya ƙoƙarin da na yi. To nan gaba ma zan lullunka abin da ya fi wannan in Allah ya yarda. Shine saƙon da zan ba su, su yi haƙuri.